TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudirin wato yadda sakamakon zaɓen kai tsaye zai kafar ta sada wato kafar intanet bayan zanga-zangar da 'yan ƙasar suka yi kan wannan doka. Wani rahoton bincike ya bankaɗo zargin da ake yi wa Habasha da taimakawa RSF wajen ƙyanƙyasar mayaka. Ƙasashen Amurka da Armenia sun rattaba hannu kan yarjejeniyar nukiliya. Madalla, ga cikakkun labaran. Bayan matsin lamba daga wasu 'yan Najeriya da ta kai har gudanar da zanga-zanga, Majalisar Dattijan Ƙasar ta amince da sashen dokar da ya wajabta aika sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe kai tsaye ta na'ura ga cibiyar tattara sakamako na hukumar zaɓen ƙasar. To sai dai a wani ƙoƙarin hannu na mai sanda, majalisar ta kuma ce aika sakamakon kai tsaye ta na'ura zai kasance hanyar farko ta aika sakamakon, amma idan an samu matsalar intanet, INEC za ta yi amfani da takarda a rubuce wajen aika sakamakon kamar yadda aka saba yi a baya. Ga dai ƙarin hasken da Sanata Mustapha Habibu ya yi wa wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Bayan kwashe tsawon lokaci wannan mashigi
Saboda korafi da mutum zai ce yau Aminu ya ci a polling unit wurin zaɓe a jan kira suna Abubakar a can. Aka kawo ci gaba akan cewa to duk abin da ke a riƙa cilla sakamako in an gama kidaya a gaban jami'an tsaro, hukumar zaɓe da wakilan 'yan takara wata jam'iyyu. To yanzu sai zama aka jinkiri akan tabbatar da aka zama 'yan majalisar wakilai su sun yarda da inda ne bayanin nan kai tsaye in an yi sakamako na a cilla, sai zama ainihin wato sanar president wurin kaddamar da abin da ake yi sai zama aka dan samu saɓani da abin da 'yan majalisar wakilai suka yarda da shi. Kuma jama'a suka to ana so a kumbiya kumbiya ne da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba da 'yan takarar ƙwace ba a yarda ba ga kwamitin da aka bashi alhakin ai wannan gyaran ba sa shi a ciki ba. To kuma a majalisa ba a cika haka ba. Dole wanda aka bashi alhakin ya shugabanci wani kwamiti da aka sa na musamman, in an zo gabatar shi ne za a sa a gaba. Kila akwai wasu bayani ma za a mai tambayoyi ya ba su a gaban 'yan majalisa, amma sai zama wannan wanda shugabanci na ɓangaren dattijan ya zama an kisa shi a cikin wanda suka gabatar. Kowa ya kira abin da aka dinga wanda kuma mu a matsayin 'yan majalisa ba mu ji daɗi ba, wanda tan mun san wannan harka kuma ba haka ake ba. Kuma ya kamata a gane cewa 'yan Najeriya ne ba irin da ba, 'yan Najeriya yanzu wanda ma ba ɗan siyasa ba ya san 'yanci.
To muna neman afuwar mai sauraro bisa tutsin na'ura da muka samu kafin muryar Sanata Muhammad Habibu daga Najeriya. Rahoton ƙungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International ya nuna cewa Najeriya na matsayi na 142 daga cikin ƙasashe 182 da ke fama da matsalar cin hanci a duniya. Rahoton na 2025 ya nuna cewa a tsawon shekaru 3 Najeriya ta kasance tana da maki 26 cikin 100 kacal. Transparency International ta ce tun daga shekarar 2022 kawo yanzu matsalar cin hanci ta ragu ne da maki 2 kacal a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta sake buɗe iyakokinta da Nijar, Kebbi, wato da Jamhuriyar Benin da kuma Nijar, wato ta Tsamiya da kuma Kamba zuwa Tungar Jado. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayan kwashe tsawon lokaci wannan mashigi guda biyu na kasancewa kulle daga ɓangaren Najeriya, yanzu dai hukumomi a ƙasar sun tabbatar da sake buɗe shi, matakin da a cewar 'yan kasuwa daga jamhuriyar Nijar irin su Mustapha Malam Bara'u ya yi musu daɗi.
Eh to gaskiya za mu iya cewa abin ya yi, saboda alaƙoƙin ƙasashenmu na Afirka duka ba za su samu wanda suke so ba sai an samu 'yancin shige da fice na ko ɗan wace ƙasa daga makwabta kwa. Bododin to gaskiya ya kamata a ce an samu sauƙin lamari.
Abdulsalam Muhammad manomi ne ɗan Najeriya da ke ganin akwai amfani kuma akwai illa ga ire-iren su manoma daga Najeriya.
Ta hanyar buɗe bodar ne za a dinga shigo da abinci ta yadda farashin abincin da ke cikin gida zai ƙara komawa ƙasa. Ta ɓangaren harkokin kasuwanci abubuwa da dama su kuma za su ɗan haɓaka. Amma dai manoma su kuma gaskiya za su karye sosai su kuma.
A yayin da manoma a Najeriya ke ganin akwai matsala akan buɗe kan iyakar ta Kamba, Dr. Nasir Mai Nasara, masanin tattalin arziki a jami'ar jihar Sokoto, na cewa buɗe kan iyakar ba zai cuta manoma ba.
Idan shi manomi a Najeriya nan zai ga kamar idan ya sayar da abu da tsada shine a hanyar da zai samu riba kaɗai, ba haka ba ne. Buɗe bodan da aka yi da a taƙaice zai kawo ci gaba ne, saboda in farashi nan yana da tsada kaga za mu gano inda matsalar take, musamman wanda ake shigo da su sun fi arha.
Dama dai 'yan kasuwa daga ƙasashen guda uku, Najeriya, Nijar da kuma Benin, sun daɗe suna fatar hakan ta faru. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To an gaishe da Faruku Yabo. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya, NAFDAC, Ta ƙwace magungunan zazzaɓin cizon sauro na bogi sama da miliyan 10 da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum waɗanda darajarsu ta kai kusan naira biliyan 3 a wani samame da ta kai kasuwar baje koli a jihar Legas da ke kudancin ƙasar. Daraktan bincike na hukumar Dr. Martins Oluyoma Dene ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a ofishin hukumar da ke Apapa a jiya Litinin. Yana mai cewa baya ga magungunan cutar malaria har da na rigakafi da kuma na tazarar haihuwa da sauransu. An cika shekaru 36 da kisan da aka yi wasu ɗalibai a Nijar, wanda ƙungiyar ɗaliban ƙasar ke ci gaba da tuna wannan rana a matsayin ta baƙin ciki da alhini. Kowace shekara cincirin da ɗalibai ke ƙauracewa shiga aji, inda suke bazama kan titunan ƙasar domin kira a hukunta masu hannu a kisan ɗaliban da aka yi a 1990 a birnin Yamai cikin watan Fabrairu. Wannan kira dai har yanzu bai samu karbuwa ba har lokacin da abokan karatun ɗaliban da aka kashe suka riƙe madafun iko a Nijar, kamar yadda za mu ji a wannan rahoto na Nasir Sani.
Ɗalibai uku ne da suka hada da Abdu Mamman Sagir da Aliyu na Hantsi da Isaka Kani suka rasa rayukansa irin wannan rana ta yau da aka tuna da su da neman gaskiya ta bayyana. Abdu Ɗan Falke Muhammadu, sakataren ƙungiyar ɗaliban jami'ar da Magaram, ya shaida mana yadda suke tuna ranar ta bana.
Wanga karin ba mu hito ba muka yi wannan jerin gwanau saboda musulmi abin da ya hiso inda Allah ya mai cikawa a yi zo a yi addu'a.
Rashin sanin takamaiman mai laifi a wannan kisa ya sa wasu ke nuna takaicinsu ganin irin mukamin da abokan ɗaliban da aka kashe suka riƙe a cikin ƙasar, kamar yadda Isaka Magagi mai sharhi kan sha'anin ɗalibai ke cewa.
Kullum in aka huto sai an ce a yi adalci a bisa kan wannan kisan gillan da aka yi. Lokacin da aka yi wannan abun aka zo aka yi shari'a. Shine yanzu muke ga shin abun nan yana yiwuwa.
Ganin yadda ɗaliban yanzu ba su da masaniya akan abin da ya faru ya sa wasu irin su Sama'ila Muhammadu ke neman a sake salon fafutukar neman haƙƙin ɗaliban.
Abin da ya kamata jagororin ƙungiyar su yi shine su yi kira ga gwamnati, lalle gwamnati ta raida da abin da ya faru wannan rana, kuma wannan rana ta na Fevrier a ɗauke ta kamar rana ta ƙasar Niger.
Da yawa daga ɗaliban ƙasar sun san ranar ba a makaranta, amma ba su da masaniya kan dalilin faruwar hakan. Nasiru Sani, RFI.
Don gaishe da Nasiru Sani. Kotun ɗaukaka ƙara a Mali ta tabbatar da hukuncin ɗaurin da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Musa Mara na zaman gidan yari saboda rubuce-rubucen da ya yi wa fursunonin siyasa a shafukan sada zumunta. Majalisar Dokokin Rikon Ƙwaryar Burkina Faso ta amince da matakin rusa ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar kamar da yadda gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore ta sanar tun a makon jiya. Sai dai yayin da mahukunta ke cewa an rusa jam'iyyun siyasar ne domin samar da haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasar, shi kuwa Usmanu Diallo, ɗaya daga cikin manyan jami'ai a ofishin ƙungiyar Amnesty International da ke kula da nahiyar Afirka daga birnin Dakar na Senegal, ya bayyana matakin a matsayin siyasa tsagwaranta.
Le gouvernement a invoqué les motifs de cohésion nationale et aussi
Gwamnati ta ambaci batun samar da haɗin kai a tsakanin al'umma da kuma samar da yanayin iya gudanar da ayyukan raya ƙasa a matsayin hujjar rusa jam'iyyu. Wannan ba gaskiya ba ne, saboda a zahiri an haramta siyasa a ƙasar tun watan Oktoban shekara ta 2022. Ba su da damar gudanar da taruka balantana ɗaukar wani mataki da sunan jam'iyyun siyasa. A ƙarƙashin wannan mataki, gwamnati ta ce za ta karɓe dukiya da kadarorinsu, lamarin da zai ƙara gurgunta musu fafutukar dimokuraɗiyya. Wannan mataki ne da ke ƙara fitowa fili ƙarara cewa manufar ɗaya ce, saboda an ɗauki irinsa a Nijar, an kuma irinsa a Mali. Wannan ba wani abu ba ne face ci gaba da ƙwace duk wata dama da za a iya yin amfani da ita domin raya dimokuraɗiyya. Ba kowa ne ya yi hasashen hakan ba, amma kuma bai kamata a yi mamaki ba ta la'akari da halin da ake ciki.
Ce ne serait pas surprenant au vu des tendances actuelles.
Fassarar kalaman Usmanu Diallo na ƙungiyar Amnesty International a birnin Dakar na Senegal. To daga Burkina Faso sai mu je Kamaru, wato ɗaya daga cikin shugabannin 'yan awaren ƙasar Lucas Ayaba, wanda yake garkama a ƙasar Norway, na fuskantar tuhumar laifukan yaƙi da kuma cin zarafin ɗan adam a cewar hukumar 'yan sanda da kuma lauyansa. Ga Ahmad Alhassan ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Lucas Ayaba, wanda aka fi sani da Lucas Yaba, an cika hannu da shi ne a watan Satumban 2024. Tun daga wannan lokaci yake damƙe a hannun hukumomi a ƙasar Norway. Hukumar 'yan sandan Kripos, wadda take da ruwa da tsaki a laifuka kan 'yan Adam, ta ce Ayaba ɗan kimanin shekaru 50 yana fuskantar tuhumar rura wutar rikici da kuma aikata laifuka kan 'yan Adam. Yana kuma fuskantar wasu sabbin tuhume-tuhume.
Ƙasar Kamaru tana cikin tsaka mai wuya tun a shekara ta 2016, biyowa bayan yadda aka riƙa zubar da jini a yankuna biyu da ake sadarwa da Turancin Ingilishi a arewa maso yamma da kudu maso yammacin ƙasar tsakanin dakarun 'yan aware da kuma dakarun gwamnatin ƙasar.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kasar Habasha ta gina wani sansanin sirri inda take karɓa da kuma horas da dakarun rundunar RSF masu kai daukin gaggawa a Sudan, kamar yadda wani binciken kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gano. Ga dai ƙarin bayani daga Rukayya Abba Kabara.
Bankaɗo wannan sansani na zama karin farko da aka gano hannun Habasha dumu-dumu a wannan yaƙi da ya shafi yankin har ma da wasu sassa na Gabas ta Tsakiya. Binciken ya kuma bankaɗo yadda RSF ke ƙyanƙyasar sabbin mayaƙa daga wannan sansani cikin sirri. Wasu shaidu guda takwas, ciki har da wani babban jami'in gwamnatin Habasha da Reuters ta zanta da su, sun shaida cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce take ɗaukar nauyin tafiyar da wannan sansani da kuma samar da kuɗaɗen aiki da ma kayan aikin. Duk da cewa Reuters bata tattara shaidun yankan shakku kan wannan zargi ba, amma da take mayar da martani kan zargin, ma'aikatar harkokin wajen UAE ta musanta hannu a tafiyar da sansanin. Yaƙin basasar na Sudan ya barke ne tun 2023 bayan da rikicin neman ƙwace iko da ragamar ƙasar tsakanin gwamnatin soji da ɓangaren RSF ya ƙici ya cinyewa. Wasu rahotanni sun nuna cewa dukkanin ɓangarorin da ke jayayya da juna na samun goyon bayan ƙasashen waje, abin da ya hana wutar tashin hankalin mutuwa.
Karar harbe-harben bindiga ba kakautawa gab da babban gidan yarin birnin Conakry na ƙasar Gine ya jefa tsoro a zukatan jama'a da kuma haddasa zaman ɗarɗar. Har kawo yanzu babu wani cikakken bayani kan ko su waye ke harbe-harben ko kuma dalilin su. Kazalika ɓangaren gwamnati ma bata ce komai kan wannan lamari da ya jefa tsoro a zukatan al'ummar Conakry da kewaye ba. Amurka da Armenia sun rattaba hannu kan kulle yarjejeniyar da karkashinta gwamnatin shugaba Trump za ta saida wa Armenian jirage marasa matuƙa da kuma taimaka mata da fasahar tace nukiliya domin samar da makamashi. Yarjejeniyar ta kullu a tsakanin ɓangarorin biyu ne a yayin ziyarar da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya kai Armenia, inda ya gana da firaministan ƙasar Nikol Pashinyan. Nura Ado Suleiman na ɗauke da wannan rahoto a kai.
Karo na farko kenan tun shekarar 2008 da wani kusa a gwamnatin Amurka ke ziyartar Armenia, abin da ya sa tattakin da mataimakin shugaba Trump wato JD Vance ya yi ke a matsayin aniyar gwamnatin Amurka ta ƙarfafa kawance tsakaninta da ƙasar. Wadda a nata ɓangare lamarin ya zo a daidai lokacin da take ƙoƙarin nesanta kanta da Rasha, wadda a baya ke zuba wa Armenian aƙalla kaso 40 na hannayen jarin da take buƙata, bai ga cibiyar makamashin nukiliyar da take riƙa mata. Dangane da cinikin jirage marasa matuƙa kuwa, duk da cewa adadin waɗanda Amurkan za ta saida wa Armenian ba za su isa ta yi kafaɗa da kafaɗa da makwabciyarta Azerbaijan ba, yarjejeniyar alama ce da ke nuna Amurka za ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu. Ga dai kaɗan daga cikin bayanan mataimakin shugaban Amurka JD Vance.
Hanya mafi dacewa wajen tabbatar da zaman lafiya ita ce ƙarfafa ikon kare kai daga duk wata barazana. Don cimma hakan kuma akwai buƙatar samun mafi kyawun fasaha da makaman soji na zamani a duniya, wanda kuma Amurka tana da shi.
A watan Agustan shekarar 2025, Armenia da Azerbaijan suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya bayan da shugaba Donald Trump ya shiga tsakani. Yarjejeniyar ta kuma kulla wata alaƙa ta cinikayya tsakanin Armenia da Azerbaijan da ke danganawa da Turkiyya.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman. Estonia ta ce Rasha ba ta da niyyar kai hari kan kowace ƙasa ta NATO a wannan shekara ko kuma nan gaba, amma tana fafutukar sake gina dakarunta yayin da Turai ke ƙara ƙaimi wajen sake gina sansanonin soji. Shugaban hukumar leƙen asirin Estonia Kupo Rosin a wani taron manema labarai ya ce dole ne Turai ta zuba jari a fannin tsaro, musamman na cikin gida, ta yadda nan gaba Rasha ba za ta iya samun wata dama akan ƙasashen NATO ba. Ƙasar wadda ta kasance mamba a NATO ta haɗa iyaka da Rasha kuma ta kasance ɗaya daga cikin masu sukar gwamnatin Moscow, tana mai nuna goyon bayan ta ga Ukraine. Shugaba Trump na Amurka ya nuna adawa da matakin Isra'ila na mamaye gabar yamma da kogin Jordan, yayin da gwamnatin ta Yahudi ke ci gaba da shan suka daga sassan duniya. Wannan furuci daga gwamnatin Trump ta zo ne kwana guda bayan da firaministan, wato ministan kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich da ministan tsaro Israel Katz suka sanar da sabbin matakai na faɗaɗa ikon Isra'ila kan yankin Falasɗinawa da aka mamaye.